Sheikh Al'allama Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 23 a cikin wannan littafi. Malam yana mana magana akan imani, menene imani, sannan kuma da cewa shi imani yana ƙaruwa yana raguwa, da abubuwan da suke sa imani ya ƙaru ko ya ragu. Don haka idan aka ce imani yana ƙaruwa yana raguwa, to kaga muminai zai zanto sun sha bamban, wasu sun fi wasu a imaninsu, wasu imaninsu yana da yawa, wasu imaninsu kaɗan, ko kuma wasu imaninsu yana da ƙarfi, wasu imaninsu yana da rauni. To shine yake cewa bal tajidul mu'minina yatafawatuna tafawutan kathiran fi nafsi al-ilmi alladhi arafuhu min ulum al-iman. Ahaduhuma ilmuhu fihi qawiyyun sahih la rayba fihi wala shubha, wal akharu ilmuhu fihi da'ifun wa indahu mu'aradatun kathiratun tud'ifuhu aidan. وكذلك أخلاق الإيمان يتفاوتون فيها تفاوتا كثيرا، صفات الحلم والصبر والخلق وغيرها. ما لن يتي بل تجد المؤمنين، بلو النما ذاك سام مؤمني يتفاوتون تفاوتا كثيرا، سنا شام بامبان شام بامبان مي يوا، سنا شام بامبان كما بامبانشي مي يوا fi nafsil ilmi, a shi karan kansa ilimin, allazi arafuhu, wanda suka sani, min ulumil imani, daga ilimin mukan imani. Ahaduhuma, zaka samu ɗaya daga cikin su, ilmuhu fihi qawiyyun sahih, iliminsa a cikin lamarin imani yana da ƙarfi kuma ingantacce, la raiba fihi, babu tantama a cikinsa, wala shubha, babu shubha, wato babu ruɗani. Wal akharu, zaka samu wani kuma, ilmuhu fihi da'ifun, ilminsa a cikin imani mai rauni ne, wa indahu mu'aradatun kathiratun, yana da abubuwa da yawa da yake kara su da ilimin da yake da shi, tud'ifuhu aidan, wannan abubuwa suna raunana shi imanin. وكذلك أخلاق الإيمان، هكذا ɗabi'u na imani, yatafawatuna fiha tafawutan kathira, mu'minai suna shan bamban bambanci mai yawa a cikinsu. Sifatul hilmi, kamar sifar juriya, wasabri da haƙuri, wal khuluqi da kyawawan ɗabi'u, wa ghairiha da makamantansu. Wato kamar yadda a baya yake cewa malaman da mu'minan da imaninsu ya cika, suke da imani cikakke, to zaka samu suna da cikakken ilimi kuma akan shi menene imanin. To da aka ce imani yana nufin bayan sanin Allah da yadda da imani da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, wanda waɗannan su ne wato ginshiƙai da suke ɗauke da imani, suke ɗauke da sauran bayanai na imani, sai da su ne imani yake tsayuwa. To sannan duka wasu ayyuka da Allah subhanahu wataala ya farlanta wa bawa, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji, dukkan su ana kiransu a'malul iman, ayyuka ne na imani. Idan mutum ya yi imani da Allah da sauran shika-shikan imani, to kuma akwai buƙatar ya yi ayyukan da imanin zai cika, ya yi ayyukan da imanin nasa zai riƙa cika, zai riƙa ƙaruwa. Su ne waɗannan ayyukan da aka farlanta masa. Sannan abubuwan da aka haramta masa, kada ya yi sha giya, kada ya yi zina, kada ya yi caca, kada ya yi ƙarya, kada ya ci amana, kada ya riƙa saɓa alkawari, duk abubuwan da aka hana shi, to su ma hannuwa daga waɗannan abubuwan yana daga cikin cikon imani.
To kaga gwargwadon yadda mutum ya san waɗannan abubuwa, gwargwadon yadda imaninsa zai cika. Muminin da yake da ilimi, yake bincike kan ayyukan da yake yi, ya Allah ya ce a yi ko ya manzon Allah ya ce a yi, ko ya shari'a ta koyar, za ka samu imaninsa yana ƙaruwa domin yana sanin me Allah yake so yana yi, yana sanin me Allah baya so yana guje masa, yana kauce masa. Kaga imaninsa yana ƙaruwa. Yayin da kuma wani shi bai damu da wannan ba, bai damu da ya san me Allah ya ce ba, me annabi ya ce, me yake so, me baya so. Ya dai yi imani da shika-shikan imani, bai ƙaryata su ba, amma kuma ayyukan da imanin yake haɓaka da su ya jahilci wasu da yawa daga ciki. To kaga imaninsa ba zai kai na wancan ba. Yanzu muminin da yake bibiyar karatuttuka, yake jin wasu koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wasu al'amura na ibada, na mu'amala, sai ya zanto yana yin waɗannan abubuwan da yake jin karatunsu, ba zai zama daidai da wanda bai damu ba, wanda baya bibiyar karatun, bare ya san abu kaza in an yi shi da lada, abu kaza ana son a bar shi, ba zai san wannan ba. Don haka ga imaninsa zai rauni. To shine abin da yake faɗa. Sannan wani imaninsa har ila yau, ta fuskar ilimin da yake sani na imanin, yana sanin ilimi ingantacce, ilimin da zai same shi daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Alƙur'ani ko sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisansa ingantattu. Sannan kuma idan ya ji, to yana imani ba tare da ya tsaya yana ta inda inda ko yana ta ƙoƙarin kawo ruɗani ba. Ya ji abin da Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, ba zai kuma riƙa cewa to ai abu kaza ya saba hankali, ai abu kaza bai kamata ya kasance kaza ba. Wato zai ce amanna bihi kullu min indi rabbina, zai ce mun yi imani duka wannan daga Allah ne, ko ya fahimta ko bai fahimta ba. Domin shi nassi idan ya tabbata daga Allah ko daga manzansa sallallahu alaihi wa sallama, kai bawa abin da ake buƙata kai imani da shi, ka yadda da matuƙar ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, to amanna bihi, mun imani da shi. Kada ka bijirar da shi akan hankalinka. In hankalinka ya karɓa to ka yadda, in hankalinka bai karɓa ba ka ƙaryata. Idan kai haka to za ka samu matsala babba, domin ba komai ne hankali yake riskarsa lokaci guda ba. Kowane abu mutum yana riskarsa da hankalinsa gwargwadon irin hankalin da Allah ya bashi, sannan gwargwadon ilimin da yake da shi. Wani abun da farko za ka ga kamar ba hankalinka bai gano abun ba, amma da zarar ka samu wanda ya fi ka sanin abun ya yi bayani, sai ka ji kuma ya kama kanka. To shi yasa wasu suka yi imani ba tare da tsayawa, matuƙar dai an annabi ne ya faɗa to sun yarda. Wannan shine ilimin, shine imanin waɗanda suka kai matuƙa ga bin Allah da manzansa, irin su Sayyidina Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce babu wani da na taɓa yin masa na kira shi zuwa ga musulunci face sai da ya ɗan samu inda inda, ya ɗan samu tababa in banda Abubakar. Annabi na gaya masa ga abin da Allah ya saukar masa, a bauta wa Allah shi kaɗai, a daina bauta ma wani ba shi ba, kuma shi manzon Allah ne. To bai yi wata tababa ba, ya ce ya yi imani. To haka kuma rayuwarsa ta kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayan rasuwarsa. Duk wani abu da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kawai sai na Abubakar ya yarda. Abinda kawai yake nema ya sani, annabin ya faɗa ko bai faɗa ba. Inda ya tabbata ya faɗa, shi kenan ya imani da shi. Lokacin da aka ce an yi Isra'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da shi, sannan aka yi Mi'raji da shi. Aka waye gari ya ba da labarin ga tafiyar dare da ya yi daga masallaci, daga nan Makka zuwa masallaci na Ƙudus. Daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala yasa aka ɗauke shi zuwa ga Sidratul Muntaha. To lokacin da yake wayi gari yana ba da labarin tafiyar da ya yi cikin dare, Qurayshawa kafirai a lokacin sun samu abin magana. To kamar sun samu wata dama da za su ƙara jefa wa mutane ruɗani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa daman ai sun faɗa maƙaryaci ne. Saboda haka suka dinga yayata labarin. Ai kun ji mutumin an wayi gari jiya muna nan tare da shi, nan gida ya kwana, amma ya ce wai ya je Baitul Maqdis ya dawo a dare ɗaya, wanda sun san cewa tafiya ce da suke share wata, wata biyu, wata uku a hanya, amma shi ya je a dare ɗaya ya dawo. Saboda haka da aka je aka gaya Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, abinda ya ce in kana qala faqad sadaqa, inda ya faɗa muku haka to gaskiya ya faɗa. Ya faɗa, eh ya faɗa, to gaskiya ya faɗa, ba wani maganar ta ba. Ya ce mutumin da na yadda ana yi masa wahayi daga sama, kuma sai in kasa gaskata shi akan wannan. Na yadda labari yana zuwa masa daga sama, sai kuma wannan abin da ya faɗa in ce ba gaskiya ba ne. To haka sayyidina Abubakar yake, abin da annabi ya faɗa kawai shi kenan. Haka sayyidina Umar shi ma yana da wannan sifa ta gaskata annabi sallallahu alaihi wa sallam, duk da cewa bata kai ta Abubakar ba. Shi Abubakar ya yi kowa zarra akan wannan. Sayyidina Umar yakan yadda, amma wani lokaci yakan tsaya ya tambaya, tambayi manzon Allah me yasa a kaza, me yasa kaza. Sayyidina Abubakar baya wannan, baya tambayi annabi me yasa kaza. Amma sayyidina Umar yakan yi tambaya, amma da zarar aka gaya masa to zai miƙa wuya. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, aka faɗi sharuɗa na sulhu waɗanda musulmi suke ganin cewa an ƙware su a wannan sulhu, su ba a musu adalci ba, kuma gashi annabi ya karɓi sulhu, ya yarda a yi sulhun a haka. A yi sulhu na farko ba za su shiga Makka ba a shekarar, ga su sun yi ihrami, duk sun taho suna labbaika, ga su ga shiga Makka kawai za su yi umara su fita. Amma an dakatar da su a wajen Makka, an ce ba za su shiga ba wannan shekarar sai dai su dawo baɗi. Sannan kuma an yi sulhu da su cewa a duk wani musulmin da ya ridda ya gudo ya dawo wurin Qurayshawa ba za a mayar da shi ba, ko mace ko namiji. Amma idan wani daga cikin Qurayshawa ya musulunta, ya samu ya kuɓuce ya gudo ya yi hijira, to a dawo musu da shi. Nabi ya ce ya yarda. To ire-iren waɗannan sharuɗa sahabbai sai suke ganin to ai su an ƙware su. Su nasu in yayi ridda, in yayi mu namu in yayi ridda ya koma cikin su, za a bar shi ya ci gaba da zama. Amma su nasu in yayi musulunta ya dawo cikin mu kuma sai mu mayar musu da shi. To lokacin Sayyidina Umar abin ya dame shi, yake cewa ya za mu yadda da wannan ƙasƙancin? Ya zo yana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, alasna ala alhaq, ba akan gaskiya muke ba? Annabi ce akan gaskiya muke. Alasta rasulullah, kai ba manzon Allah ba? Yace manzon Allah ne. Ce to ya za mu yadda da wannan laƙanci? Annabi ya ce da shi Allah ya mun alkawari kuma zai cika mun alkawarinsa. Da ya koma ya samu sayyidina Abubakar yake gaya masa, sayyidina Abubakar shi ma sai ya ce da shi Allah ya yi mana manzansa alkawari kuma zai cika masa alkawarinsa, don haka tsaya a matsayinka. Saboda haka sai ya kuma nanata maganar da manzon Allah ya faɗa, duk da shi bai san ma mai manzon Allah ya gaya masa ba. Amma sai Allah ya jefa kalmar da ya sa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin, ya jefa ta akan harshen sayyidina Abubakar. Ya ce Allah ya yi wa manzansa alkawari kuma zai cika masa alkawarinsa. Saboda haka falzam gharzak, tsaya a inda kake, tsaya, kakka matsa, kakka wuce gona da iri. Akwai sanda manzo sallallahu alaihi wasallama a masallaci sahabbai suna zaune, yake ba su labarin wata saniya da Mai ita yake sa ta tana aikin wahala. Shine sai saniyar sai take cewa mai saniyar cewa ba fa don wannan Allah ya halicce mu ba. Sai mutanen da ke zazzaune kamar yadda kuke zaune haka, sai suka ce manzo Allah, baqaratun tatakallam, saniya da magana kuma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na yi imani ni da Abubakar da Umar, duk da cewa Abubakar da Umar ba sa gurin. Ma'ana ya ba da shaida da suna gurin ba wanda zai ɗaga baki ya magana cikin sai ce saniya tana magana. Su a gurin su kawai tunda Annabi ya faɗa to tana yi. To wannan shine imanin da babu wani abu na tababa da yake shigarsa. To ba zai zama daidai da imanin da za a yi ta fama da mutum ce ga abin da Annabi ya faɗa ba ga abin da Allah ya ce, a yi ta taɓurza da shi, ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya ce wani bature a Ingila ya yi bincike ya gano kaza, wasu Turawa sun ce kaza, suna nan muna da su da yawa a cikin 'yan boko. Karanta hadisi sai su ce kai ai wannan ya saba da scientific fact, akwai abin da science ya tabbatar da shi, saboda haka a ilimin kimiyya wannan abin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, a dai duba malam. Saboda shi wancan ya fi yarda da shi sama da wahayi. To kaga wannan imaninsa ba zai zama ɗaya ba, imaninsa ba zai zama ɗaya ba. Shi yasa wani malami da ya gama rayuwarsa cikin bincike wai na ya gano hujjoji da suke tabbatar da akwai Allah. Kai mumini baka da wani shakka game da samuwar Allah, saboda ayoyin da suke tabbatar maka da samuwar Allah duk suna nan kewaye da kai a halittar da Allah ya maka ma. To shi yana ta bincike, yana ta bincike, wata rana ya shigo kasuwa, kasuwar ƙauye, ana cin kasuwa, sai wata tsohuwa ta gan shi ana ta bin shi mutane, ana ta gaisawa da shi. Ta ce wancan fa, aka ce ai wancan malamin yana da hujjoji 1000 da suke nuna akwai Allah. Sai tsohuwar nan ta ce da ba dan yana da shakka 1000 ba, to ba zai nemi hujja 1000 ba. Shakkoki yake da su 1000, sai yake buƙatar hujja da za 1000. Ita imaninta ya ba ta tuni akwai Allah, ba ta buƙatar wata hujja 1000. To shi ma yana daga cikin wanda ƙarshe suke cewa ina ma Allah ya ba su imanin da ya ba irin waɗannan tsofaffi, imanin da ba shakka ba tababa a cikinsa. To shi ne abin da nan malam yake cewa muminai sun sha bamban, bambanci mai yawa game da imaninsu, ilimin da suke da shi na imani. Na wasu ya fi na wasu ƙarfi, na wasu yana da rauni. Shi ne yake cewa ahaduhuma ilmuhu fihi qawiyyun sahihun la raiba fihi wala shubha. Zaka samu wani iliminsa game da sha'anin imani, game da ilimin imani, iliminsa mai ƙarfi ne kuma ingantacce, babu tababa a cikinsa, baya tababa ko kaɗan, wala shubha, babu wani ruɗani, ba su haɗa hanya ba ma kwata-kwata. Duk abin da ya tabbata a sunna to ya karɓa kuma ya yadda, ko ya cimma gano hikimomin da sirrin da ke cikin abin, ko bai kai ga gane sirrin abin ba, ya tabbata, ya dai tabbata to ya yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce duk wanda zai waye gari ya ci ajuwa ta Madina ƙwara 7, Allah subhanahu wataala zai kare shi daga sammu, wato dafi, da kuma ainihin yunwa. Sai wani ya ce da kai, to ga dafin ka sha, ka ci ajuwar in baka dafin ka sha, kaga zai kare ka, saboda shi bai yadda ba. Ko ya ce to ka ci dabinan mu ga in yunwa ta zo ba za ka ci ta ba, irin wannan.
Abin nan ba yunwa ba, sihiri da ke cewa za ta kare ka daga dafi da sihiri. Ce to shikenan, akwai hadisin da yake cewa gidan da suke da dabino ba sa yunwa, saboda a wancan lokacin dabino abinci ne, yawanci shi suke ci, a sha madara. Ko baitun la tamra fihi jiya'un ahluhu, yake cewa duk gidan da babu dabino, ‘yan gidan masu mayunwata ne, ba su da abinci. Ce a gidanka ba hatsi, ba ka da hatsi, ba ka da abin nan, ba ka da shinkafa, ba ka da masara, ba ka da dawa a gidanka, to babu shakka gidanka akwai yunwa. To wancan lokacin dabino shine umdar su wajen abinci, musamman mutanen Madina. To shine annabi yake cewa baitul la tamra fihi jiya'un ahluhu. Wannan kuma hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda kullu man tasabbaha bi sab'i ajawatin min tamr al-madina lan yadurruhu summun wala sihr. Wanda duk zai wayi gari ya ci ajuwa bakwai ta dabinan Madina, ajuwa bakwai ta dabinan Madina, to sihiri ko kuma wata guba ba za ta, ko wani dafi, sum ko wani dafi ba zai cutar da shi ba. To za ka ga wasu suna ana ta musu da su, ba su yadda ba. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ƙuda ya faɗa cikin abincin ɗayanku, to ya danna shi sannan ya cire, domin a ɗaya cikin fiffikensa akwai cuta, ɗaya kuma akwai maganinta. To wani sai ya ƙyalƙyale da dariya ya ce ka ji ƙazamai. Ire-iren waɗannan to suna nan da yawa, hadisai ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Hudowar rana daga mafaɗarta, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa rana idan ta tafi ta faɗi tana sujjada a ƙarƙashin al'arshi, sai a ba ta izini a ce ta kuma komawa ta inda ta abin nan ta fito, har sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ta fito daga mafaɗarta, sai ya umarce ta ta fita daga mafaɗarta. Wani sai ce za a yi rana ta yi sujjada ranar da sun san ga ta nan kaza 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 kaza, sai ya shiga baka wasu abubuwa da ya karanta na ilimin kimiyya. To mumini iliminsa na imani baya ɗaukan shubha, baya ɗaukan ko ya fahimta ko bai fahimta ba, wata rana zai fahimta. Yace wal akharu ilmuhu fihi da'if, wani kuma ilimin nasa mai rauni ne, bai ma tsaya ya karanta ba, bai tsaya ya saurara ba, saboda haka ilimin nasa yana da rauni. Wa indahu mu'aradatun kathira, yana da wasu abubuwa da yawa da yake gwara su da ilimin imanin. Yana da abubuwa da yawa da in ya ji wani abu da ya danganci imani sai ya kawo wannan abin ya gwara su, ya haɗa su karo, ya ce to ai ga abin da bincike ya nuna, ga abin da science ya nuna, ga abin da ilimin geography ya nuna, ga abin da ilimin waye ya nuna, astronomers ga abin da suka ce, waye waye ga abin da ya ce. Sai ya ɗauko waɗannan abubuwan yana gwara su da waɗannan nusus da suka tabbata a sunna ko kuma a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacinsa, daga baya masu bincike a ilimin kimiyya sun yi ta gano kuma abubuwan da suke ciki na sirri. Lokacin da yake faɗa wahayi ne, su kuma waɗanda yake gaya musu sun yi imani da shi, ce kullum min inda rabbina, ba sa wani tsayawa wani abin nan. Daga baya saboda raunin imanin, Ubangiji subhanahu wataala ya zassare wa ɗan adam kaiwa ga sirrin wasu abubuwan dan kada kafircin ya yawaita. Saboda haka suka kai ga sanin wasu abubuwa da da ba a san su ba, irin su sirrin da yake cikin ajuwa, sirrin da yake cikin zamzam, misali sirrin da yake cikin sha'anin fiffiken ƙuda kansa. Ai duk an yi bincike daga baya an gano abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ce idan kare ya yi lallage a cikin abin shan ɗayanku, ya wanke shi sau bakwai, wankin na farko ya zama da ƙasa, ya sa ƙasa a wankin farko.
Wanda zai ce maka to menene da dai sai an sa ƙasa, me zai sa sai sau bakwai, me zai sa a ƙasar ba za a sa sau biyu ba ko sau uku ko sau dai ta kawo maganganu daban-daban. Daga baya kuma bincike duk ya nuna wasu abubuwa da aka gano a cikin harshen kare, wanda duk inda ya yi lallage ɗin abin yana sauka na ƙwayoyin cututtuka. To kaga a nan dole bambanci ya samu tsakanin mai ilimi kuma wanda iliminsa yake da ƙarfi kuma babu tababa a ciki, babu kokwanto a ciki, da wanda shi kuma ilimin yake da rauni sannan kuma yana da abubuwa da yawa da yake gwara su da abin da ya sani na ilimin nashi mai rauni. Sannan malai ya ce wa kazalika akhlaqul iman, haka nan ɗabi'u, halaye, wanda su ma suna daga cikin abubuwan da suke cika imanin bawa, irin haƙuri, irin juriya, irin gaskiya, irin riƙon amana, cika alkawari, girmama na gaba. Waɗannan duk ɗabi'u ne masu kyau. To kuma a sanin kowa ne cewa ba a zama daidai a cikin waɗannan abubuwa ba. Haƙurin wani ya fi na wani. To wanda haƙurinsa ya fi naka, to ya ɗara ka a wannan babin. A babin haƙuri yana gaba da kai, imaninsa a babin haƙuri yana gaba da kai. Haka nan wanda ya ɗara ka gaskiya, shi duk al'amarin da ake da shi gaskiya ce, zai amfana ko zai cutu, zai faɗi gaskiya. To haka nan sauran ɗabi'u masu kyau, gwargwadon yadda ɗabi'un mutum suka cika, gwargwadon yadda ɗabi'un mutum suka cika, gwargwadon yadda imaninsa ya cika. Akmalukum imanan ahasinukum akhlaqan. Nabi ce waɗanda suka fi ku cikar imani waɗanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u, saboda kyawawan ɗabi'u suna daga cikin imani. To kaga ai mutane ba ɗaya suke ba a nan ma. Mutane sun sha bamban, wani ɗabi'unsa sun fi kyau akan na wani. Duk da ga suna cewa sun yi imani da Allah, amma wannan ɗabi'arsa mai kyau ce, kowa yana gani ya yaba, yana ji ya yaba, kowa ya mu'amala da shi zai ji daɗi. Wannan ɗabi'arsa ba kyau, zai kai mu'amala da shi to sai ka gane shi, ko dai ka gane shi da cin amana ko da ƙarya, rashin gaskiya ko rashin tausayi. To kaga ɗabi'arsa ba ta zama daidai da ta wancan ba, saka ba za su taɓa zama daidai a cikin imaninsu ba. To duk wannan malam yana kawo waɗannan hujjoji ne don ya tabbatar da abin da ahlus sunna suke faɗa cewa al-imanu yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa yana raguwa, saboda akwai ƙungiyoyin da aka samu suka ce baya ƙaruwa baya raguwa. Imani abu ne a daskare, ko dai tsaya duka ko ya tafi duka, amma a ce wani ɓangare nashi ya tafi wani yana nan, su ba su yarda ba. Shi yasa suke kafirta wanda ya yi laifi ko ya yake, kamar khawarijawa, ga laifi ko ya yake ka kafirta kawai, imanin ya tafi duka. Mutumin da yake tare da su ya yi ƙarya to kafirta shi za su yi, sai dai ya kuma karɓar musulunci ya zama sabon musulmi. To shine ahlus sunna suka ce a wannan ba haka yake ba. Mun dubi nassosi na Alƙur'ani sun nuna mana cewa imani yana karɓar ƙaruwa yana raguwa. Yana ƙaruwa ta hanyar yawaita aikin ɗa'a, yana raguwa ta hanyar saɓawa Allah. Yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Wasu kuma suka ce imani in ya riga ya samu to duk wani saɓon Allah da kai ba zai taɓa shi ba, yana nan a cike yake. Su ne al-murji'a. Suka ce imani baya raguwa baya ƙaruwa, kuma saɓon Allah baya taɓa imani, baya shafar imani. To don duk ya mayar da martani akan waɗannan masu waɗannan maganganu wanda suka ce yana ƙaruwa baya raguwa. To kaga wannan ta yaya za abu ya ƙaru kuma ya ƙi raguwa? Abin da ya ƙara shi in ya tafi ba zai ragu ba? Ya ce ya ka yadda ya ƙaru. Sai saboda wai Allah ya faɗi ƙaruwar amma bai faɗi raguwar ba. Allah ya faɗi inda imani yake ƙaruwa Alƙur'ani, amma bai faɗi inda yake raguwa ba. Wanda kaga wannan duk wani mai hankali ya san abin da duk aka ce zai ƙaru To in abin da ya ƙara shi ya tafi, kaga ya ragu, ya ragu. Wannan an ce wannan ruwa ne rabin kofi, sai aka ƙara wani rabin kofi sai ya cika, kaga ya ƙaru. In ka ɗauke rabin kofin kuma ya ragu. Saboda haka tun da aka faɗi ƙaruwar, kamar an faɗi raguwar ne. Sannan Allah ya ce a cikin muminai akwai da suke da wato cuta ta shakka, fi qulubihim marad. Kaga wanda duk yake da shakka a cikin da babu a cikin zuciyarsa, to babu shakka ba zai zama ɗaya da wanda shi ba ya da ita ba, ba zai zama ɗaya ba. To shine malam ya ce wa kadhalika fil ibadati adh-dhahira, haka nan al'amarin yake a game da ibadoji na zahiri, ibadu na zahiri. Haka al'amarin yake game da ibadu na zahiri. Kas salati, kamar sallah. Yusalli ithnani salatan wahidatan, mutane biyu za su yi sallah ɗaya. Wa ahaduhuma yu'addi huquqaha adh-dhahirata wal batina, ɗayansu yana bayar da haƙoƙin sallar nan na zahiri da na baɗini. Wa ya'budu Allah ka'annahu yarahu, yana bautar Allah kamar yana ganin sa. Fa in lam yakun yarahu fa innahu yarah, in shi baya ganin Allah to Allah yana ganin sa. Wal akharu, ɗayan kuma, yusalliha bi zahirihi, a zahirinsa yana sallah. Wa batinuhu mashghulun bi ghairiha, amma baɗininsa, zuciyarsa can ta shagala da wani abu daban ba sallar ba. Wa kadhalika baqiyatul ibadati, haka nan sauran ibadu. To kaga a nan ma yana baka kwatance da yadda zaka gane lalle mutane ba za su zama daidai wa daida a imaninsu ba, wani yafi wani imani. Ce mutane ne guda biyu suka tsaya masallaci suka yi sallah, ƙila a sallah ɗaya a bayan liman ɗaya a lokaci ɗaya. Sun shigo a zahar ta yi, suka yi kabar, suka yi liman ya yi kabbara, suka yi kabbara, suka bi shi sallah. Ɗaya daga ciki ya fi sanin mecece sallar, ya san abubuwan da zai faɗa na karatu, na tasbihi, na zikirin da yake cikin sallah, kuma yana yin ta a nutse, zuciyarsa gaba ɗaya tana kan sallar da yake yi, yana halarto abin da yake karantawa, yana halarto ruku'unsa, yana halarto sujjadarsa, zamansa na tahiya, duk wani abu da yake yi yana halarto shi a zuciyarsa. Ya san kuma sunnonin da zai in ya ruku'u me zai faɗa, in ya ɗago daga ruku'u me zai faɗa, in ya tafi sujjada ya zai tafi sujjada, ya zai yi ta, me zai faɗa a ciki, in ya ɗago daga sujjada me zai faɗa, aka zo tahiya me ake yi, duk ya san wannan. Saboda haka ya san haƙoƙin sallah na zahiri da na baɗini. Na zahiri zai tsaya tsayuwar da ta kamaci mai sallah, zai yi ruku'u yadda ake son a yi ruku'u, zai tafi sujjada yadda ake so a tafi sujjada, zai zauna yadda ake son a zauna. Duk waɗannan abubuwa na zahiri ya san su. Sannan kuma a baɗininsa, a zuciyarsa, yana halarto da dukkan abubuwan da suka shafi sallar. Ɗayan kuma a zahiri gashi in an tafi ruku'u da shi ake tafiya, in an ɗago da shi ake ɗagowa, in tafi sujjada wani lokaci ma yana neman ya riga malam. Saboda haka a zahiri gashi duk da shi ake komai, amma kuma zuciyarsa can hankalinsa yana can ya tafi wani abu. Tunaninsa yana can, Allah Allah yake a fita daga sallah ya tafi yayi abin gabansa. To kaga ba su taɓa zama ɗaya ba da wannan da shi a zahirinsa da baɗininsa gaba ɗaya shagala da sallar ne, da wannan kuma a zahiri sallah yake amma a zuciyarsa ta tafi wata ɗirkaniya daban. To shi yasa to kaga ba za su zama ɗaya ba. To haka sauran ibadu duka in ka ɗauka, ka ɗauki azumi. Azumi in aka ce an ga watan Ramadana, kowa zai tashi da azumi. Wani ya san menene azumi, menene alfarma azumi, me yake martaba azumi. Akwai abin da ba a san mai azumi a gan shi yana yi. Zai riƙe bakinsa kamar yadda ya riƙe shi daga ci da sha, zai riƙe shi ba zai yi gulma ba, ba zai yi ƙarya ba, ba zai yi kallon banza ba.
Abubuwa irin wannan. Wani kuma da yana azumi da baya azumi duk ɗaya, abubuwan da ya saba yi ba zai daina ba. Yana azumi yana tafka ƙarya, yana azumi yana cin amana, yana azumi yana kaza, ba su zama ɗaya ba. Wannan ya kiyaye azuminsa, wannan kuma bai kiyaye shi ba. Amma dai a zahiri kowa ana yin kiran sallar magariba sai riga kama buɗe baki, shi ma ya kai azuminsa. Amma kuma azumin da wannan azumin ba ɗaya ba ne. To haka kowace ibada in ka ɗau zakka take wadata, take wajaba akan mawadaci mai halin da zai fidda ita. Wani zai fidda ita cikin daɗin rai, yana Allah Allah lokacin fitarwar yayi, ya ga ya fitar ya ba wa masu haƙƙi haƙƙinsu, yana ba su cikin girmamawa da karramawa da mutuntawa. Wani kuma a ƙuntace yake har baya son yana jin maganar zakkar. In ta zo kuma zai fitar da ita, to zai fitar da ita cikin ɓacin rai, ba dai na so ba, sai dai yana kamar dole ne yayi. Sannan in ya tashi fitarwar yana ba mutane, yana musu gori, yana hantarar su, yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Zakkar ya fitar da ita yadda ya ga dama, wani abun ma na zakkar ya ƙi fita. Kaga wannan ba za su zama ɗaya ba. Shi ma zai riƙa tutiyar ya fidda zakka, yana ga shi da wancan ai duk zakka suka yi, amma wancan ya yi zakkarsa cikin daɗin rai, cikin annashawa da raha da girmamawa ga waɗanda yake bawa. Wani kuma yana yi yana faɗar miyagun kalmomi. To kaga aikin ibada iri ɗaya ne, amma kuma yadda kowa ya yi shi daban. Saboda haka dole a bambanta nan. To haka za ka ɗauki duka sauran ayyukan ibada, ka ɗauki hajji da umara. Ka san wasu ba umara suke tafiya ba, ba hajji suke tafiya ba, kawai dai suna tafiya yawon buɗe ido ko a'a yawon riya, a ce an gansu, a ce da su aka yi, ya ce umara hajjinsa kaza, yana lissafawa. Sai da aka zauna ana taɗi, ni a yi rabo, ai ina jin tun daga shi ban taɓa fashin hajji ba. Yana wani tutiya da wannan. Ya ce shekararsa 30 da hajji, duk arfa da ni ake hawa. Ne ya zauna kuma ya zama masa abin alfahari. To kaga ba zai zama ɗaya da wanda yake yin hajji dan Allah ba, ko yake yin umara dan Allah. Ya je ma ba kowa zai sani ba in ba na kusa da shi ba. To saboda haka dukkan shi yasa ya ce wa kazalika baqiyatul ibadat, dukkanin ibadu. Wanda yake nuna maka fifikon mutane a cikin babin imani, na wani yafi na wani. ولهذا كان المؤمنون ثلاث مراتب. A dalilin haka ne ya zanto muminai matakai uku ne, wanda mun karanta a baya. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gadar da littafinsa ga bayansa da ya zaɓa. Wani irin zaɓi ya musu? Ya zaɓe su suka zama muminai musulmi. Akwai da yawa waɗanda suna nan kafiransu ba su karɓi musulunci ba, amma ya zaɓi wasu ya sa su a musulmi, suka zama musulmi ne su. Saboda haka waɗannan bayan Allah ne zaɓaɓɓu, an zaɓe su, an ba su imani, an ba su musulunci. To amma kuma su hawa uku ne. Fa minhum zalimun li nafsi, akwai mai zaluntar kansa, wa minhum muqtasidun, akwai mai tsaka-tsaki, wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda yake fintinkau a wajen aikata alheri. To shine anan yace to kaga waɗannan martaba tana nuna fifiko ne. Akwai martabatu sabiqina, akwai matsayi mataki na waɗanda sun riga sun yi gaba, sun yi nisa a cikin sha'anin imani. Kana maganar annabawa, kana maganar manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai, kana maganar tabi'ai waɗanda suka zauna gaban sahabbai suka yi karatu. Imanin su ba za ka danganta shi da imanin sauran mutane da suka zo daga baya ba. A jumlace, a dunkule. Tana yiwa a cikin ‘yan baya a samu wanda zai yi imani mai ƙarfi da ya kai imanin waɗancan, amma A dunkule, a jumlace, ba haɗi. Shi yasa Annabi ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne wanda muka rayu tare da su, su ne sahabbai, sannan wanda suka zo daga baya, sannan wanda suka zo daga baya. To haka nan ana ƙara nisa daga zamanin annabta, abin yana ƙara rauni, ana ƙara nisa, abin yana ƙara raguwa, imanin yana raguwa, shaidana tana ta ƙaruwa, har a wayi gari kafin alƙiyama ta tashi babu mutum ɗaya a bayan ƙasa da yake kiran sunan Allah. Haka Annabi ya faɗa. Ƙiyama lokacin da za ta tashi babu wani a bayan ƙasa da yake cewa Allah. Duka an koma shi ɗan kawai ake bautawa. Su sauraka ana tafiya abin yana raguwa, ana tafiya yana raguwa. To ya ce akwai martabatu sabiqina, mataki na waɗanda suka yi gaba, suka yi fintinkau. Wa martabatul muqtasidina, akwai kuma mataki na waɗanda suke ‘yan tsaka-tsaki. Wa martabatu zalimina, akwai mataki na azzalimai. Dukan su mu'minai ne, dukan su mu'minai ne, amma waɗannan sabiqina bayan sun gama farillu suna kuma himmatuwa wajen aikata nafilfilu. A sallah ne, a azumi ne, a sadaka ce. Bayan sun yi na wajibi kuma suna yin wani na taɗawu'i. Hakanan abin da suka bari na haram ba iya nan ba, abubuwan da aka ce ma makaruhi ne ba sa yi. Kai wasu ma abin da aka ce khilaful aula, ce kana iya yin sa amma barinsa ya fi, to za su bari. To kaga waɗannan sun riga sun yi nisa, su ne manyan waliyan Allah, manyan waliyan Allah. Sannan akwai al-muqtasidina, waɗanda suke ‘yan tsaka-tsaki. In dai abu aka ce tilas wajibi ne, to za ka ga suna yi. Aka ce abu haramun ne, ba kyau, za su bari. Amma ba su himmatu da wajen aikata nafilfilu sosai ba, wani lokaci su yi, wani lokaci ba su yi ba. Ba su himmatu da barin wasu abubuwa da aka ce makaruhi ba ne, wannan ba lalle su bar shi ba. To kaga waɗannan a tsakiya suke, muqtasid ne. Sai kuma azzalimu li nafsihi, mai zaluntar kansa da ƙetare iyakokin Allah. Abinda aka umarce shi, aka wajabta masa, ya riƙa sakaci a kai kuma ya daina yi. Wani abu kuma da Allah subhanahu wata'ala ya hana shi, sai kaga yana yi. Wannan shine azzalimu li nafsihi. Man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah to ya zalunci kansa, ya cuci kansa. To akwai azzalimu li nafsihi, wanda a babin farilla, babin wajibai yana gaza yin wasu, yana barin wasu, a babin haramun kuma yana aikata wasu. To duka waɗannan ba su kasance kafir, mutum ba zai zama kafiri ba don wannan. Mumini ne, amma mumini mai saban Allah. Saboda haka aka kira shi zalimun li nafsi. Ubangiji gaba ɗaya ya ce duka makomarsu za ta zanto aljanna ce, amma waɗansu daga cikin waɗannan kamar azzalimu li nafsihi yana iya wa a shigar da shi wutar jahannama, a yi masa azaba har sai an wanke laifukan da yi, sannan a kai shi aljanna. Wa kullu wahidatin min hadhihi almaratib aidan, su kansu waɗannan martabobin, su kansu waɗannan matakan, ahluha mutafawituna tafawutan kathira, ma'abotan waɗannan matakan su ma sun sha bamban, sha bamban da yawa a tsakaninsu. Kamar da muka faɗa yanzu cikin sahabbai, sahabbai duka suna cikin waɗanda suke sabiqun bil khairati bi iznillah, wanda sun yi fintin kawai a cikin aikin alheri. Ya ce khairun nasi qarni, saboda haka su ne sabiquna ɗin. To a cikinsu ai wasu sun fi wasu. A cikin su kansu wannan martabar, wannan class ɗin, kamar ka aje wannan aji kaza ne. To a cikin aji kaza akwai waɗanda za su ci daraja ta imtiyaz, ce sun samu excellent, akwai wanda za su samu daraja ta jayyid jiddan, very good, akwai wanda za su samu good, akwai wanda za su samu fair, akwai wanda kuma za su samu fail ma. Saboda haka a cikin aji ɗaya ne, amma kuma wani ya fi wani. Ba dukansu ajin ya haɗa su. Saboda haka in ka dubi sahabbai, wasu sun fi wasu, sabiquna al-awwaluna Min al-muhajirin wal ansar, waɗannan suna gaba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Saboda haka waɗannan su ne suka fara shiga musuluncin, suka fara kashe dukiyarsu akan musuluncin, suka fara yaƙi tare da annabi a cikin ɗaukaka addini. Waɗannan kuma daga baya, bayan addinin ya yi ƙarfi, suka zama musulmi. Ba su zama ɗaya ba. To shi yasa za ka ga malamai suna karkasa wato sahabban aji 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 aji. Akwai ajin sabiquna al-awwalun, akwai al-mubashshiruna bil janna, waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su lokaci guda ya ce da an musu albishir da aljanna, mutuwa kawai suke jira, kiyama ta tashi a kai su aljanna. Duk da cewa wannan bai sa su sun yi sanyi ba. In ka karanta tarihin su kuma sun fi kowa ibada, sun fi kowa tsoron Allah, sun fi kowa kaffa kaffa. Duk da Allah ya riga ya musu wannan albishir, annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, babu wani wahayi da za a saukar sabo a ce an ƙwace abin da aka ba su, bari a ce suna jin tsoro ka a saukar da wani wahayi a ƙwace. Annabi ya gama isar da saƙo, alƙur'ani ya gama cika, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Amma duk da haka sun fi kowa kuma kaffa kaffa da tsoro kar su aikata wani abu saba wa Allah. Kaga wannan suna nan sabiquna al-awwal al-mubashshiruna bil janna. Akwai ahlu Badr da suka halarci yaƙin Badar, su 319. Allah ya ce dukan wanda ya halarci yaƙin Badar ya gafarta masa. Wanda aka ce an gafarta masa, aljanna zai tafi kawai kai tsaye. To kaga su ma wannan wanda duk ya samu shiga cikin wannan tawaga aka yi yaƙin Badar da shi, shikenan ya haye. Haka nan akwai ahlu bai'atir ridwan, wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a, su wajen su 400,000 suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a lokacin da aka tsare shi a Hudaybiya, aka hana shiga Makka. Aka tura Uthman dan ya je ya tattauna da Qurayshawa su bar Annabi da sahabbai su shiga Makka su yi umara su fito. Ya je suka riƙe shi na wani lokaci, sahabbai suka san cewa ko sun kashe shi, aka fara yaɗa jita-jita. Annabi ya zo ya shimfiɗa hannu suka yi masa mubaya'a. In dai wani abu ya samu Usman, to sai dai a yi yaƙi. Kowannen su ya mubaya alal maut, sai dai ya mutu, do or die. To waɗannan su ma Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, ya ce su ma ya gafarta musu. Annabi ya ce babu wani wanda ya yi mubaya'a a ƙarƙashin bishiyar nan da zai shiga wuta. To su ma kaga wannan wani aji ne. To haka suke daban-daban daban-daban daban har zuwa muslimatul fath, waɗanda suka musulunta bayan an yi buɗin Makka, su darajar su ta zo ƙarshe cikin darajar sahabbai, har zuwa waɗansu al'arab. Wani ba ƙauye ne ya zo ya yi imani ya koma garinsu, bai zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai zauna ya yi ji wani karatuttukansa ba ko ya halarci wasu yaƙe-yaƙensa, amma dai ya zo ya samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hannu, ya samu sharafus suhba, ya samu daraja ta sahabbantaka. Haka duk wani daraja da sahabi yake da shi ma ya same ta. Wannan ɗan ganin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hannun da suka yi da shi ya bashi wannan matsayi, ba wanda ya isa kuma ya taɓa shi. To haka sahabban suke. To kaga mataki ne babba, amma kuma su kansu wani yafi wani. To haka nan in ka zo al-muqtasiduna su ma wani yafi wani. An ce zaka tsare farilla, ita kanta tsare farilla. Yanzu muka ga magana akan sallah, wani in ya tashi yayi sallah zai samu cikakken lada, wani ya samu 9 bisa 10, wani ya samu 8 bisa 10, wani 7, wani 6, wani 5, wani 4. Kaga duka farilla ce kowa ya bayar, amma kowa da matakin da ya samu. Haka cikin muqtasiduna ma su ma hawa hawa ne. Sannan azzalimu li nafsihi shi ma hawa hawa ne. Wani laifinsa bai yawa ba, wani kuma ya ɗan yawa, wani kuma ya wuce iyaka, ya wuce iyaka, ya yi laifuka masu yawa. Saboda haka su kansu ga su martaba uku ce, to amma kowace martaba kuma a cikinta, a da'irar martabar, hawa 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 ne. Wannan duk yake nuna maka cewa imani yana ƙaruwa yana kuma raguwa. والعبد المؤمن في نفسه له أحوال وأوقات تكون أعماله كثيرة قوية، وأحيانا بالعكس Kai in ka ɗauki ma bawa mumini a karan kansa, bawa mumini a karan kansa yana da wasu ahwal, wani yanayi da wasu lokuta wanda ayyukansa za su yi yawa su yi ƙarfi, wani lokuta kuma su yi kaɗan su yi rauni. Ana samun wannan. Yanzu za ka ga mumini a karan kansa, a shi kansa, lokutan da aka ce lokuta ne na ibada, kamar misali a ce lokacin azumi, mutum sai ka ga mutane an fi nishaɗi, an fi walwala, an fi karsashi wajen aikin ibada. Wani ba maganar wai ƙiyamun laili a tare da shi, amma in kuma azumi ya zo zai yi, shi za a yi ƙiyamun laili. In azumi ya tafi, kaga yanayin ya canza shi, lokacin ya canza shi. Haka nan wani bai damu da wani azumin nafila ba, amma aka ce Ashura, Tasu, hawaye kuma da za a yi da shi. Wani yana yin nafilfilin amma na wasu kwanakin banda na wasu. Saboda haka akwai lokuta da wani yanayi, wani a cikin yanayinsa da yake lokacin da baya da shi, ba za ka same shi yana yawan sadaka ba, tunda shi ma baya da shi, so yake a ba shi sadakar. To sannan kuma sai zo ya samu wani lokaci kuma Allah ya wadata shi. Kaga yanayin da ya shiga na wadata yasa ya zama mai sadaka, mai kyautatawa, mai a'malul bir. Wannan yanayin da ya samu kansa ya fi yanayin baya kafin ya samu wannan. To ashe kaga mutum a karan kansa ma akwai lokacin da ayyukansa na alheri za su yawaita, akwai lokacin da za su yi ƙasa. Akwai wataƙila yana da wadata, yana yi, yana yi, yana yi, kuma sai Allah ya karɓi wadatar, ya ƙuntata masa, dole ya haƙura. Kaga bai zai zama daidai da lokacin da yake yi ba, duk da cewa zai samu asalin ladan, amma mudha'afar da ake ita ba za ta samu ba. Akwai maganar lada, asalin lada, tunda yana da niyyar yayi har ma a baya yayi, to ko ya rasa Allah zai ci gaba da bashi asalin ladan da ake bashi. Sai dai irin abin da ake cewa Allah yana ninninka ninninkawa, shi wannan mudha'afa ita kuma wani abu daban ne. To kaga duk wanda yana fassara maka cewa shi imani yana ƙaruwa yana raguwa, shi yasa ya ce wa kullu hadha min ziyadati al-imani wa naqsihi wa min quwwatihi wa dha'fihi. Duk wannan yana daga cikin ƙaruwar imani da raguwarsa, yana daga cikin ƙarfinsa kuma da rauninsa. Saboda haka tunda muka fara karatun littafin nan, malam yana so ya tabbatar mana da wannan, saboda akwai waɗanda suka yi ta rubuce-rubuce akan imani baya raguwa baya ƙaruwa, ko su ce yana ƙaruwa baya raguwa. To wannan duk hujjoji ne, kuma ba daga wani buhunsa yake kwaso su ba, daga Alƙur'ani da sunna yake, ba aljihunsa yake kawo hujjojin ba. Duk abin da yake faɗa maka alƙayoyi ne na Alƙur'ani, hadisai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci yayi, za mu tsaya nan, sai karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa.